Shine ba a fassara summa agarqna ba'dal baqi. Inna fi zalika al-aya to la
ثم أغرقنا.
Inna fi zalika al-aya. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Aya da ta wuce a baya mun ji inda Allah yake cewa ya tserar da Annabi Nuhu da shi da wanda suke tare da shi filfilkil mashhun, a cikin jirgi wanda yake makare da mutane da dabbobi da tsuntsaye, shine mashhun din, wanda yake makare da su. Waɗansu mutane, waɗansu ɓangaren na mutane aka iba da ɗaiɗaikun mutanen da suka imani da shi. Wani lokaci kuma Allah ya masa umarnin kuma ya ɗauki waɗansu daga cikin dabbobi na ni'ima waɗanda za su sake rayuwa a bayan ƙasa da kuma tsuntsaye, saboda ruwan da za a yi daga sama ne, daga ƙasa ne, komai zai tafi. In ba a yi haka ba duk komai zai halaka. Aka yi masa izini ya ɗebi wasu daga cikin nau'o'in ‘ya'yan halitta ya sa a cikin jirgin nasa. Allah ya ce muka tserar da su da shi, sun ma'agarkana ba'adul baqina, sannan sai muka halakar da waɗanda suka saura wanda ba su ba, ba muminai ba, ba dabbobi ba, tsuntsayen da aka sa a cikin jirgin ba, kowa ya halaka. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya. Hakika a cikin yin wannan akwai aya, ba ɗaya ba ma, ba ɗaya ba, aya daban-daban wadda za ta sa a ga yadda Allah yake wato halakar da waɗanda ba su bi shi ba, da kuma yadda Allah yake tserar da wanda suka bi shi. Akwai aya mai girma a cikin tsiran Annabi Nuhu a wannan wuri. Ruwa ba ya kece daga sama ta ko'ina, an ce duk ƙofofin sama su zama ƙofofin ruwa kawai. Ƙasa kuma dama ruwa ne, an ce ta ke ta buɗe ta fito da ruwa, ta tsatsafo da ruwa kawai ƙasa gaba ɗaya. Haka Allah ya ce fajjarnal arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. To wannan ruwa sama, ruwa ƙasa, ruwa a ce kwale-kwale ne, ba ma jirgi irin wannan na zamani ba yan uwa, kwale-kwale ne da aka bubbuga wa kusoshi, shine ruwa na zuba daga sama, ruwa na bulbulowa daga ƙasa, ga toren kyan koguna suna ta yin haka. Amma Allah ya ce tafi da jirginka, kana kan luranmu, muna kallo, ba abin da zai taɓa duk wanda yake ciki. To kuma aka fitar da wanda yake ciki din, har Allah yake cewa ta kai wajen judi, wajen tsayuwa, ta je wajen fakin. Allah na kula da jirgin ruwan sai da ta je wajen fakin. Ana yin fakin, Allah ya ce to ya ardu, ya ke ƙasa da kike ta bulbulo da ruwa, ikila imaki, riƙe ruwanki. Ba wai ta daina tsiro da ruwan ba, ruwan da ta fito da shi ma ta shanye shi. Wa ya sama'u, ke kuma sama, ya ardu ibla'i ma'aki, ke ƙasa ibla'i ma'aki, ba ki daina tsatsafo da ruwa ba, haɗiye ruwan da kika fito da shi ma. Ke kuma sama ikil'i, ke kuma sama tsaya, ƙyafe, rufe, ruwa ya daina zubowa. To me zai faru ku tunda an haka wani umarnin sun ji shi? Shine sai Allah ce wa gidal ma'u, a take sai ya zama kamar ba yi ruwan ba. Wa qudiya al-amru wastawat alal judi, shine to aka gama lamari, an halakar da na halakawa, wanda za a tsira kuma ya fita, jirgin ruwa ya yi fakin, inji Allah, wastawat alal judi. To wannan inna fi zalika la'aya, wannan bai isa aya ga dukkan mai izina ga irin ƙudurar Allah ba, da yanda irin yanda Allah yake, ko ba mutanen Annabi Nuhu ba, ko ba wanda suka biyo bayan su ba, ba wanda suka biyo, waɗanda suka biyo, suka biyo, suka biyo bayan su ba, haɓa mu mu kalli wannan ayar ta Allah, wannan ayar irin ta Allah tana nan a ciki har yanzu. Allah da yayi wannan shine har yanzu Allah mu ma. Duk wani hali da aka shiga zai iya tserar da bawa in bawan na Allah ne na gaske. An fahimta?
Duk kuma yadda ka kai da fajirci da zalunci, ba ƙyale ka aka yi ba wallahi. Akwai ta inda za a kama ka. Saboda haka ba a kubucewa Allah daga halin da mutum yake ciki, kowane iri ne. Sannan bawa kuma baya zama garara, baya zama bitalman a duniya inda na Allah ne, yana nan yana kula da shi. Inna fi dhalika la'aya. Allah ce wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai yawa yawan su masu izina da irin wannan aya ba. Mutane ba su cika kallon irin wannan ayar da muke gaya musu ba, in ji Ubangiji. Kaɗan ne, tunda ya ce akasaru, kaɗan ne suke gane irin aikinmu irin wannan, suke lura su tsorace mu su bi mu, ‘yan kaɗan ne. To wannan haka yake, muminai a cikin duniya ‘yan kaɗan ne waɗanda suka yi haka. Ko yanzu a cikin nisiba mutane suke bayan duniya a yanzu, me yawansu tsakaninsu da kafirai? In an kwatanta kafirai dangane da muminai, ai kafirai sun fi yawa. Ma kana akasaruhum muminina, mutane da yawa ba su zama muminai ba, tare da yadda ake baza wa'azi ɗin nan gaba ɗaya. To haka kuma a cikin muminan ma, a cikin muminan ma nagari kaɗan ne. A muminan ma tantagaryen muminai wanda suke kan daidai, su kuma sun ba dangane da waɗanda ba su ba, yaya nisibar take? To haka dai za a ce su ma ɓata garin sun fi yawa akan nagarin. Wani yana neman wata bazawara. A yau ai ba ku ji kisa ba, kuka fara akan makalla. A can lokacin baya ne sai ya zama sai ta ce, to ni abin da ba zan aure ka ba saboda ku kabila ku yan kaɗan ne. To mawaƙi ne shi dama. Mu kuma ƙabilanmu muna alfahari da yawa ne. To shine sai dawo yake cewa tu'ayyiruna anna qalilun idaduna fa qultu laha innal kirama qalilu. Wai tana mana aibin cewa wai mu adadin mu ɗan kaɗan ne a ƙabilun mu. Shi dama mutanen kirki ya ‘yan kaɗan ne. Eh. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka ya Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam lahuwa, wallahi shi al'azizu ne, shi ya wannan sarki, sarki ne da ya buwaya mai rinjaye akan abin da duk yake so. Ya rinjaye kafiran annabi Nuhu, ya rinjaye kafiran duk waɗannan al'umman da suka wuce baya. Kafiran kamar su saurari yadda za mu yi da su. Arrahimu mai jin kai ne, shi yasa ya jirkinta bai halakar da su ba, dan idan da mai tuba ya tuba. Haka ko abin yake. Lokacin da manzon Allah ya bullo, waɗanda suka taso wa annabi da ƙiyayya da yaƙi da gaba ɗaya, daga baya wasu suka zo suka zama dakaran gaban annabin saboda rahamar Allah. To da Allah a lokacin ya share su fa, da sun tafi a haka. To amma da yake Allah arrahimu ne, sai yake jin kan bayinsa. To har yanzu bawa na Allah, ka kalli wannan rahamar ta Allah, in ba daidai kake ba dawo daidai. Rahimu na nan na jiranka. To.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون.
Kazzabat adun, haka nan yanzu mun shiga kuma kinsar adawa. Allah zai ba mu kinsar adawa tare da annabinsu annabi Hudu. Allah ya ce kazzabat adun, adawa ma sun ƙaryata almursalina, sun ƙaryata manzanni. Annabinsu annabi Hudu ne, amma an abbara cewa sun ƙaryata manzanni dai da shi suka ƙaryata. Saboda me? Saboda ƙaryata manzo na Allah guda ɗaya, ƙaryata duk sauran annabawa ɗin ne dai. Ana ta maimaita wannan. Shi yasa mu al'umma annabi Muhammadu, Allah ya taimake mu, Allah yake yaban mu, yake cewa annabi yana gaya masa, annabi ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Sai ya ce me? La nufarriqu, mu al'umma annabi Muhammadu, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma cewa wannan shine manzo na Allah, wancan ba manzo, dukkaninsu manzannin Allah ne. Muna dai cewa akwai gaba, akwai gaba, akwai gaba, akwai kuma gaba. Eh, wannan haka yake din, kuma Allah da kansa shi ya faɗi haka. Shi ya ce tilkar rusulu Faddalna ba'dahum ala ba'din. To dan haka.